A tsarin da muka taho da kai muka taho a wancan lokaci tun daga 2011 muka taho ana ta gwagwarmaya, muka ce dole kai za a bawa, kuma aka baka, aka danga maka amana. Har Madugu wata magana cewar idan ba a yi daidai ba zai nan da kafar wando.
Kai fa ka faɗa, ka ce Madugu ya baka amanan nan a 2015, to amma ka ci amana. Mu ma mu zama irin ka kenan, ko kuwa ya kake gani?
Abin da Alhaji na Gwada ya faɗa gaskiya ne. Mu ɗauka muka yi kiran da kai mana, ka kira mu ne mai maka wa'azi.
Daga shi ɗan takarar Madugun har Madugun shi ma a raɓa tsakiyarsu don su rabu.
Za mu bayani mai girma gwamna ɗan takarar shi Madugu ba ɗan jam'iyya ba ne.
Wasalamu kitabu.
Na rasa abin da ke faruwa wallahi tala, duk lokacin da muka zo bacci sai ka ƙi kwanciya ko ka ta juye-juye ko ka ta zagaye-zagaye.
Idan na kwanta bacci ko yaya na rufe ido sai dinga ganin Madugu a mafarki.
To ai Excellency laifinka ne, shi yasa in muka je saman nan in na takura na tattakure na yunkure zan cikan wallahi zai kana ni.
Haba mai jam'iyya.
Mun saba ne.
Kai ashe kamar ruwan sama.
To ai mu a sharɗin to ba da ita muke ci muke sha ba.
Ya Excellency, muna son a samu karnuka baƙaƙe na hannun kulawa guda 12.
Ta rantsuwa ba ma kallon ta, saboda abin da yake faruwa muna tafi da aikin mu so far